Da kuma sauran aƙidu. Daga cikin aƙidun da aka san dai an fi jin zagi a cikin aƙidun shine aƙidar Shi'a. Ina fata an fahimta. Domin galibi su ne za ka ga da yawansu a babin adalci da insafi. Ba zan ce duka ba, domin in ka ce duka ba mamaki ka ce ya zama wannan babu adalci. Dan zai wahala al'umma ta haɗu duka a ce wani ƙila ba haka yake ba. Amma dai galibi daga abin da muka karanta ko muka ci karo da shi ko kunnen mu ya ji ko muka yi bahasi a kai, galibi sukan yi zagi da tsinuwa, amma akan samu wasu a cikinsu sukan kyamaci haka. To kaga wannan insafi, adalci kenan. Misali, akwai kadiyar da yawancin ku haka ɗalibai, in ba mutum yana bahasi ba bai sani ba, amma hatsarinta sai gaba in ana yawan yaɗa ta, ba duk malaman suna tare ta ba, suna taka mata birki. Da yawa an ruɗi 'yan Shi'a da yawa, musamman wanda ba su yi karatu a cikinsu ba. An cusa musu gaba da tsanani da ƙiyayya akan Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar. Daga cikin abubuwan da galibin 'yan Shi'a Imamiya Isna Shari'a suke tuhumar Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, shine wani labari wanda galibin malamai suka ƙaryata labari din. Kuma wani godiya da muka wa Allah shine malaman suna da malaman Shi'a akwai wanda ba su yarda da labarin ba. Amma wallahi za ka yi mamaki a nan ƙasar ka ji 'yan Shi'a da yawansu, ban ce dukansu ba, da yawansu za ka tadda su suna da wannan fahimta ɗin cewa wai Sayyidina Umar ya kai hari gidan na Fatima. Wasu ma su ce ya ƙona ko ya je zai ƙona. Wani ka ɗauki masu ruwa ya cewa ya ƙona gidan, wa har ya daki a wazarta tana ɗauke da ciki, cikin ya zube, sai ka rinka jin abin kamar wata harkar daba, ko ba haka ba ne? Sayyidina Umar fa kuma sannan wanda cikin ya zube sanadin mutuwar ta kenan. Ana gama wani labarin suka sun tsine mai. Idan suna tsoron ko suna karar kar su ce Umar kaji ya ma nauyi, sai a ce khalifa na biyu ko a ce Sani. Har sukan yi wa'azuzzuka na jajantawa. Wallahi in wannan maganar ni na san zan tsaya gaban Allah in kage nake musu. Sukan kira ma cewa Fatima mazaluma, ma'ana wanda aka zalunce ta. Har waƙoƙi suna yi. Saboda haka suna da matuƙar ƙiyayya ga Sayyidina Umar to the extent fa yanda baka tsammani. Me janyo ne wannan bayani? Ka gane bayanin manzo Allah cewa zagin musulmi fasikanci ne. Ta ya zagi zai zama addini? To da suka ɗauko labarin da yake cikin littattafan sunna sai ya saba da wasu labaruka da su suke faɗi. An gane ko? To amma duka za a gane suna ta yaɗawa, an ce kaza, an ce kaza. Misali, akwai cikin Musannaf na Ibn Abi Shaiba da ya zo bayanin bai'a ga Sayyidina Abubakar, ya kawo hadisi mai tsayi wanda isnadin sa wasu malamai sun ce isnadin yana da kyau, wasu kuma suna da da'ani akan hadisin. An fahimta ko? Dangane da waɗanda ba su yi mubai'a ba suka shiga gidan na Fatima, Sayyidina Umar ya zo a wannan riwayar kenan cikin littattafanmu na sunna, riwayar da ake da maganganu da yawa. Allah sa kun fahimci me nake nufi. To sai ya zo sai yake gaya musu cewa in ba su fita a gidan nan ba zai ƙona gidan. To kaga su kansu maimakon su karanta ruwaya a babin adalci tun daga farkon ta har ƙarshe, haka ne ko baka ba? Ka faɗa abin da ya faru, sai ka bar mutane masu hankali ma ga wanda ma suka inganta bayani. Sai na Fatima take cewa, ya Umar, da gaske ka ce za a ƙona gidan nan? Sai yake cewa ai na faɗi haka ne a matsayin barazana ga wanda suke ciki. A wata ruwayar kenan. Jama'a, kuna jin wannan bayanin? Sannan kuma sai yake faɗin wasu kalmomi a kanta, maimakon duk su faɗi, ke ce mafi alkhairi a wurinmu, ke ce kaza, ya mata kirari, ya kaza. Sai ya gaya mata waɗannan da suka ƙi mubaya'a yana musu barazana. To shine ƙarshe daga ba suka zo suka yi mubaya'a. To in kai baka yi karatu ba ko baka iya bahasin tarihi ba, da za a zo a ɗauki wannan hadisin a ce za a mai fashin baki, to akwai hadisai da suka inganta cewa idan ya tabbata an wa kuna al'ummar musulmi aka wa guda ɗaya mubaya'a, wasu suka saba, manzo Allah ya ce a yaƙi wanda suka saba. Yanzu ya za da wannan hadisin? Kun gane bayani na? Tunda ya inganta, ya za a in ya kaddara Sayyidina Umar yana nufin bare ya yaƙe su, zaka fasara ya akan cewa ya barna in wancan shine hujja? Kun gane me nake nufi? To ballantana ma sai a wani ruwaya ya ce barazana nake musu. Ana yin barazana a shari'a ko ba a yi? Ana yi. Hadisi ya tabbata manzo Allah ya ce wanda ba sa zuwa jam'i yayi himmatu da ya kona gidajensu. Akwai hadisi akan haka? Manzo Allah ya kona? Bai kona ba.
In kana da hankali zaka gane irin waɗannan zantuka. Manzo Allah ya ce wai malla law anna Fatima binti Rasulullah sarqa laqatatu yadaha. Yace na rantse da Allah, ko Fatima yar manzo Allah ta sata, sai na yanke hannunta. Za ta yi sata? La, ba za ta yi ba. Matan mu ma ba ma tunanin su sata, balantana shugaban mata aljanna. Kun gano wannan bayanin? Kun ga dai gargaɗi ne, jan kunne ne. Allah subhanahu wata'ala ya ce da annabawan nan walau asharaku, da za su yi shirka, Allah ce duk sai na rusa aikin su. Za su yi shirka? Ba za su yi ba. To me yasa mutum ba zai auna wannan kalmomin? Me yasa ba za ka auna ba cewa za a yi kaza? Aka ce barazana ake yi, ana nuna muhimmancin al'umma ta zama a dunkule, kar ta rarraba. Ba su taɓa wasa da wannan ba a wannan ruwayar. To sauran ruwayoyi kuma ai kai abin zaka ji abin mamaki da nasu ruwayoyin, ka ji an ce an ƙona, an yi kaza. Wallahi da Allah ya ta nuna ayansa, sai aka samu har cikin malaman shi'a wasu suka ce kai, su ba su yarda da wannan ba, ba zai taɓa yi wa hankali ɗauki wannan ba. Su kuma waɗansu daga ciki suka ce abin da yasa suke tunanin ba zai yiwu ba, suka ce domin in aka ce ya yiwu, to suna gani ya karya waɗansu ƙa'idoji na wasu abubuwa da suke rubuta a littattafansu. Kuma ko mu za mu musu wannan tambayoyin, domin idan ya yi tabbata cewa Sayyidina Umar ya yi yunƙurin ƙona gidan na Fatima, to kai kanka za ka yi tambayan kana da karatu, ka ce to me isa Sayyidina Ali ya aurar da Ummu Kulsum yar autan na Fatima ga Sayyidina Umar? Kai za a ƙona gidanka kuma ka ɗauki yarka ka ba wanda ya ƙona gidanka? Ina tambayan ku. Gashi auren kuma ya tabbata cikin littafin Shi'a da Sunna. Ya za da wannan kisa kenan? Kaga ɗayan biya far. Sannan kuma cewa Sayyidina Ali Asadu Banu Hashim ne, zaki ne, kuma a kissar tasu fasu wai cewa an ja shi a ƙasa kiririn haka. Ya dace a rinka makaranta mutane wannan a cewa an ja Sayyidina Ali a ƙasa, ina jarumtar? To kaga amsar da zai baka shine zaka ta tunani a zuciyarka ko baka yi magana ba, ina jarumtarsa, an ja shi a ƙasa, haka suke cewa an da kina na fata. Kaga ana tusa ma tausayi zai kama ka, an musu kaza, kai ka ce daga tafiyar manzo Allah abin da aka yi ta yi kenan. Kuma bayan ƙarya ne, ƙarya ne, tsagwaro da ka ja ƙarya ne. Sannan suka ƙara ma manzo Allah sharri da ƙarya, suka ce wa manzo Allah ya ce to ai sayyidina za a kashe Sayyidina Husaini, ku ba shi kariya, amma da ya zo kan Fatima sai ce za a cutar da ita, amma kar ku ba ta, ku ƙyale ta. Jikanka ka ce a ba shi kariya, amma yarka ta cinka ta ce kun ya ce a ƙyale ta. Har wani dan shi'a yana ba da kaya, ai akwai hikima na manzo Allah da ya ce a ƙyale ta, a cutar da ita a ƙyale ta, tsakani da Allah. To haka suke yada yara ƙananan na an tusa musu kin Sayyidina Umar. To kuma Sayyidina Ali sai ya ɗauki ɗansa ya sa mai suna Umar, ya sa wa ɗaya Sayyidina Abubakar, sannan ya ɗauki Ummu Kulsum ma ya ba Sayyidina Umar ya aure duka. Sannan ya zo kan gawarsa, duk nan gaba za mu yi muhadarori, za ku ga bayanai a cikin littattafansu da babi da shafi. Ya zo kan gawansa ya mai addu'a na alkhairi, ya yi burin ma ina shine ma a cikin wannan likafanin. Lokacin da aka soke shi kuma ya zo ya yi ta bayani, Abdullahi bin Abbas yana yabansa, ya ce ni ne mai wannan matsayin. Sai suna ya ce maimaita mai matsayinsa ne a littattafansu. Duk da haka kuma wai ga abin da ya yi. Isa za ga suna tsinewa Abubakar, suna tsinewa Sayyidina Umar. To su sani manzo Allah ya ce zagin musulmi fasikanci ne, ya kasa kuma kafirci ne. In ka ce da su to me yasa bai yaƙi da su Sayyidina Abubakar bai nuna haƙƙinsa ne aka karɓa, amma ya yaƙi da su Mu'awiya, sai ce ai akwai wani hikima. Ka ce a gaya ma hikima, ai daga farko ya kamata a fara yaƙin, kowa ya gane an yi ba daidai ba, a gane inda gaskiya take. Me yasa yayi mubai'a? Me yasa yake karɓa albashi a gwamnatin su? Me yasa yake yaban su? Me yasa wa isa ƴaƴansa suna Abubakar da Umar? Duka wannan abin tambaya ne. Saboda haka yana da kyau ƴan uwa sunna, ina nanata mana, ba ado ake da littafi, karanta shi ake. Ko ba iya mazabar Ahlus sunna ba, har mazabobin su karantawa ake. Ka gane hujjoji kuma ka tuntuɓi malaman sunna da suka riga ka karantawa da tsarin da suka bi, ka karanta littafansu yadda suka bi tsarin. Amma hatta su a wurinsu akwai manyan malamai a wannan zamani irin su Ayatullahi Fadlullah na Lebanon, shi ma bai yarda da wannan ruwayar ba. Akwai Kamaluddin Al-Haidari, shi ma bai yarda da wannan ruwaya ba. Dan shi an na faɗi wasu suna waɗannan, ya san cewa da gaske na san su waye su. Kamaluddin Haidari yanzu ina jin ba da su ba shekarar 60 da wani abu, yana kum yana cikin Iran, bai yarda da wannan ruwayar ba. Dan Shi'a ne kuma dan Imamiya ne, Ayatullahi ne ma guda, marji'i ne. Kun san marji'i a wajen Shi'a? Wato wanda za a iya takalidi da shi, a rinka kafa hujja da shi. To Kamaluddin Haidari marji'i ne, ina fata an fahimta ko? To da wasu ayatololi da ake da su matasa suna nan dai ana ta samun su ma ba su yarda da wannan kisa ba, sun ce ba zai yi ba, ya saba da hankali Da bahasi a ce Sayyidina Umar ya wa gidan na Fatima haka, ba zai yi Umar ya haka ba. Kai, akwai masu ra'ayin cewa ma Yahuda ne da sisa ne aka shiga cikin su, ba mu ba, da sisa ce dan musulmai su ci gaba da tafiya cikin rashin haɗin kai. Domin kaga in aka ce masu kimar ka an rusa su, to wa yake da kima kuma? In aka ce addinin ka tun daga sama an ce ba su da kima, ai ko masu kan Bukarin nan in ka biya tasu, rusa ma addinin za su yi. To an ce Bukari bai da kyau, Muslim bai da kyau, Tirmizi bai da kyau, Muwadda bai da kyau, to me mai kyau? Kaga babu. Shi mai rusa ma din, shi ka zaka saurara kenan ya gaya ma fa addini. Shi ne zaka jira ƙato da shi ya gaya ma addini. In an ce musu yan Kala Kato kuma su kama kumfar baki, kai za mu jira ka gaya mana addini kenan. Saboda haka yan wa musulmi a kiyaye zagin musulmi, ba ƙaramin barna bane, fasikanci ne. Ballantana a ce kana zagin sabo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.